نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 27 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan huɗu, shekara ta 2026 miladiya. Muna darasi na 80 daidai a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. A satin da ya wuce mun gama magana akan wutiri da nau'i-nau'i na wutiri wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kaifiya yadda ake yin shi wutirin. To yau za mu ɗora ne akan alkunut, hukuncin yin alkunut a sallah, da kuma sabanin malamai da bayanai akan haka. Malam ya ce wa yaqnutu fiha ba'da ruku wa yaqulu: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Malam ya ce zai yi alqunut a bayan wato arrukuwa, wa yaqnutu fiha ba'da ruku. Idan mutum ya yi wuturi bayan ya yi ruku'i, to sai ya yi alqunut, ma'ana bayan ya yi ruku'i ya dago. Menene ma'anar ruku a wannan alqunut? Shine addu'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a hadisin Bukhari da hadisin Muslim, riwayar Anas ɗan Malik, manzon Allah yayi alqunuti, addu'ar alqunut bayan ya dago daga ruku'i. Ita addu'a ta alqunuti tana da ka wato ba ni sunan shi, tana da kama sura ne guda biyu, ta zo da nau'i guda biyu. Ana iya yin alkunuti kafin a yi ruku'i, kana gama qul huwallahu ahad, falaki da nasi, kafin ka yi ruku'i sai ka daga hannu ka ci gaba da addu'a. Akwai wannan kamar ko akwai wannan kala din. Akwai kuma alkunut da ake yi bayan an yi ruku'i, da wanda ake yi kafin ruku'i da wanda ake yi bayan ruku'i, duka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a iya yin su kamar yadda sunna ta tabbatar. Malamai kuma suka ce fi wato sunnatun wa khair, sunna ne kuma alkhairi ne, kuma ba za a musanta wanda ya aikata wannan ba, saboda akwai hadisi da ya zo ingantacce cewa Annabi ya yi alkunuti kafin ya yi ruku'i. Idan kuma ya ce mai sallah ya ce ba zai yi kunutinsa ba sai bayan ya yi ruku'i ya dago, shi ma babu laifi, ya halatta ya haka din. Shi ma akwai riwaya da tabbatar haka akan haka. Wannan saɓani da malamai suka yi akan a ina ake yin ruku'i a sallar kunuti, a kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i ne, sunansa khilafu a tanawwu, ba khilafu tadad ba. Akwai khilafu tanawwu, akwai khilafu tadad. Khilafu tadad shine wanda aka samu cin karo, aka samu cin karo, aka samu rashin daidaito tsakani. To wannan ba shi ba ne. Khilafu tanawwu saɓani ne, ko kai wancan ko kai wannan. Haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Don haka alƙunuti sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a bisa ƙauli daga cikin ƙaulukan malamai. Wasu kuma sun ce mustahabbi ne a cikin wutiri. Yanzu za mu dawo kan magana akan wutiri, a yin alƙunuti a wutiri. Ba mu zo magana akan alƙunuti a cikin sallar farilla ba, shafa'i da wutiri.
Idan an yi wuturi ana so a yi addu'ar alqunut, wannan addu'ar da muka karanta, ko a wajen liman kai sallah ko kai kadai kai sallah a gida, wanda yawanci mutane ka iya cewa sun ƙaurace wa wannan sunna ɗin ta yin addu'a a alƙunuti, wato a addu'ar ƙunuti a cikin wuturi. Malamai suka ce mustahabi ne, amma in mutum ya yi wuturinsa bai yi alƙunut ba, wuturinsa fa ya yi, ba laifi ba ne, sai dai ya bar abin da ake so a yi. Shi wuturin sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Shi wuturin sunna ce mai ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da a yi wuturi, har ma ya ce inna Allah wutrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne, ma'ana Allah ƙwaya ɗaya ne, yuhibbul wutra, kuma yana son wuturi. Fa autiru ya ahlal qur'an, ya ku waɗanda aka sauka da alqur'ani, ku yi wuturi. Wani hadisi Imam Ahmad ne ya rawaito shi, Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah. Allah ya musu rahama. Ya ce kuma alwitru haqqun, shi wuturi haqqun, gaskiya ne, ko kuma ka ce wuturi a wani abu ne mai muhimmanci. Haka wasu malamai suka fassara shi, Allah musu rahama. Malamai sun yi saɓani dangane da yin wannan alƙunut da malam ya kawo mana a nan, wannan addu'a da na karanta, yin alƙunuti a cikin wuturi ɗin. Wasu malaman suka ce an shar'anta, yushra'u mutlaqan, kawai in dai mutum ya yi wuturi to zai yi alƙunut, Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita, har zuwa ƙarshe. Kenan duk shafa'inka da wuturinka, idan ka gama ruku'i ko kafin ka yi ruku'i, za ka ɗaga hannu kai wannan addu'a, saboda akwai alheri a cikinta. Sannan suka ce fi jami'il wutri wa fi sa'iris sunnati, a cikin dukkan wuturi da kuma dukkan nafilfili na sunna. Daga cikin malamai akwai wanda suka tafi akan cewa ana yin wuturi ne kawai a ƙarshen Ramadan, ana yin afuna wannan qunut, ana yin alqunut ne kawai a ƙarshen Ramadan. Kenan waɗannan malaman a waɗannan mazhabar, kawai in ka ji mutum ya yi Allahumma hadini fi man hadaita, to a goman ƙarshe ne na Ramadan kawai. Wannan ma ra'ayi ne daga cikin ra'ayin malamai. Kenan wuturin goman ƙarshe na watan Ramadan shine ake masa alqunut. Wasu kuma suka ce a iya yi a annifsul, wato annisfu sani min Ramadan, 15 ga watan Ramadan, 16, 17 har zuwa ƙarshe. Duk wannan lokaci ne na yin wato ƙunuti a cikin wutiri. Waɗannan malaman sun keɓance yin addu'ar alƙunuti a watan Ramadana kaɗai, ko dai a goman farko na Ramadan, afwan, goman ƙarshe na Ramadan, ko kuma a rabin Ramadan daga 15, 16, 17 har zuwa ƙarshe. Kenan ba a yin addu'ar alƙunut a wannan mazhaba tasu sai in a cikin Ramadana ne. Wasu malaman kuma suka ce a da Ramadan da ba Ramadan ba duk za a yi wuturi, wataran a yi, wataran kuma kar a yi. Ma'ana mutum ya ga dama wataran ya yi addu'ar wuturi, a yi wa kunuti, wataran kuma wato ba sai ya yi ba. To wannan ra'ayi na a cikin shekara gaba ɗaya ana iya yin alkunuti a cikin wuturi, ko kuma wataran ba a yi ba, a yi ana fashi, wannan shi fi daidaito da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dan kar a mai da shi ya zama wajibi ko farilla. Da yawa daga cikin malamai mazuwa ilimi a sun tafi akan haka. To wanda ya dawoma yana yin qunut a cikin wuturi kullum ba, wala haraja alai, babu laifi, tun da annahu mashru', saboda an shar'anta. Kamar wani ya ce duk ranar da ya wuturi sai ya yi Allahumma hadini fi man hadaita, sai ya yi wannan addu'a, shi ma bai yi laifi ba, bai kuma saba wa Allah ba. A malamai suka ce da mutane sun san falalar addu'ar alqunut, da ba su batta ba. Da mutane sun san falalar addu'ar da take cikin alqunut wanda yau za mu fassara ta, to da bai kamata a ce mutum wata rana ya yi sallah ta wuturi bai wannan addu'a ba. Sannan akwai waɗanda suke zargin cewa idan Ramadan ta zo suka ji liman bai yi alkunut ba, sai su zarge shi. Shi ma nan ba laifi ba ne, ko da a cikin Ramadan ɗin ne idan liman ya zaɓa wata ran ya yi kunuci, wata ran bai yi kunuci ba, shi ma fala haraja alai, babu laifi idan an ware wasu kwanaki an yi, wata ran kuma ba a yi ba. To amma dai malamai da yawa sun tafi akan cewa duk fashi da mutum yake yi akan addu'ar alkunuti a wutiri, to da Allah ya daure a cikin Ramadan ya dawwama yana yin alkunut tun daga Ramadan ɗin farko. Me dalilin ku? Suka ce a'a, ai Ramadan wata ne mai falala, wata ne mai albarka, wata ne da Allah yake karɓan addu'a. Me mutum zai kyamaci yin addu'ar alkunuti a cikin watan Ramadan? Suka ce da mutum ya dawwama yana yi wannan da yafi, saboda an samu wata magana daga cikin maganganun magabatanmu na ƙwarai cewa an samu salaf akwai wanda suka dawwama in dai a Ramadan ne kullum wato sai sun yi addu'ar alkunut. Suka ce akwai husulul baraka, samun albarka a ciki, kuma akwai ijtima'un nas, mutane suna haɗuwa a masallaci ana addu'a nan ana amin. Ai bai kamata a yi sakaci liman wato ya bari bai yi ba, kamar yadda hadisai suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka dai addu'a a cikin alqunut an shar'anta a yi ta, kuma a iya ta kafin ruku'i ko kuma a yi ta bayan an yi ruku'i. Sunna ce kuma mai ƙarfi ita yin wutarin din. Amma Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, shi a mazhabarsa wato wuturi dole ne. A mazhabar Abu Hanifa dole ne, kamar yadda Imam Ibn Qudama ya kawo a cikin Al-Mughni. Me dalilin Abu Hanifa? Ya ce gashi Annabi ya ce alwitru haqqun, ya ce Annabi ya ce wuturi dole ne, ya fassara haqqun din da matsayin dole, tilas. Da haka duk ɗan Hanafiya baya bacci sai yayi wuturi, duk ɗan Hanafiya baya bacci sai yayi wuturi. Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi cewa duk wanda ya tashi sallar dare, duk wanda yake ƙiyamun laili a cikin kuto, bai kamata ba ya sallame ya gama ƙiyamun lailinsa bai wuturi ba. Shi ma cewa ya wajibi ne, in dai kayi tahajjud da daddare, kayi ƙiyamun laili da daddare, to wajibi ne sai kayi wuturi, ka sanya shi ne ƙarshen sallarka, saboda manzon Allah ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe, abin da za ku yi a ƙarshe shine wuturi. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, riwayar Imam Bukhari da Imam Muslim. Kenan Ibn Taymiyyah ma ya tafi akan dole ne ga wanda ya tashi. A rayuwar Annabi kullum yana yin wuturi, kai ko tafiya ma yayi, in tafiya ma yayi, kaga dai idan an yi tafiya ai ba sai an yi nafilfili ba, saboda an ɗauke wa mutum farilla ma an ce ka rage ta in kana tafiya, to kaga ai ba ya kai nafilfili ba. Amma a sunna ya tabbata Annabi yana yin wuturi da daddare ko da yana kan tafiya. Da haka wannan yana nuna cewa ashe wuturi yana da ƙarfi, kuma sasahulanci da sakaci da wasu mutane suke yi a kansa, wannan rauni ne da yake bayyana da gare su ƙarara. Don haka duk wanda yake tashi sallah da daddare, to ya rinka yin wuturi yana rufe sallarsa ta dare. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarci Abu Huraira, wata rana Annabi ya ga Abu Huraira ya tambaye shi, ya ce da shi, kana yin wuturi ko kafin ka kwanta bacci? Manzo Allah ya ce to lalle ina umartanka da ka rinka yin wuturi in za ka kwanta bacci. Annabi ne ya gaya wa Abu Huraira, ina maka wasiya, idan za ka yi bacci kar ka bari bacci ya ɗauke ka baka yi wuturi ba. A tutira qabla an tanam, fa awsahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yutira qabla an yanam. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi, shi Abu Hurairah shi ya faɗa. A addu'a ta alqunut da muka karanta yanzu, manzon Allah ne ya karantar da sahabbai, Yin wannan addu'a kamar yadda riwaya ta zo daga Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi daga Nasa'i da Ibnu Majah, Allah ya musu rahama ga baki ɗaya. An karanto mana wannan addu'a, ga abin da ke ciki. Allahumma hdini fi man hadaita, ya Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar. Shiriya kala biyu ne, akwai hidayatu dalalatin wa irshadin, akwai kuma hidayatu tawfiqin wa ilhamin. Allahumma hdini fi man hadaita, mai sallah yana cewa ya Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shiryar. Wannan ya ɗauki dukkan nau'o'in addu'an guda biyu, ma'ana Allah ka shiryar da ni shiryarwa ta dacewa ta shiriya, in ɗoru akan shiryarka, in ɗoru akan shari'arka, sannan kuma ihdini, ka yi min ilhama, ka kimtsa min daidai, sannan ka bani taufiki, ka sa duk abin da na yi ya zama daidai. Duk lokacin da ka ce Allahumma hdini fi man hadaita a addu'arka ko Allahumma hdina fi man hadaita, to abin da kake nufi kenan. Kaga bai kamata mutum ya sakaci bai wannan addu'ar ba, kamar kana nufin ya Ubangiji ka shiryar da ni, ka kimtsa mini shiriya, ka tabbatar da ni akan shiriya. Wa afini fi man afaita, ya Allah ka yi mini afuwa cikin wanda kai wa afuwa. Afuwa a nan ana nufin afuwa daga al'amrad wal asqam, na ɗaya kenan. Allah ya kai mini afuwa daga dukkan cututtuka da nau'ukan rashin lafiya gaba ɗaya. Duk lokacin da mai sallah ya zo addu'a ce wa afini fi man afaita a addu'a ka ta kunuti, kana nufin ya Allah duk ciwo, duk ciwuwuka Allah ka kare ni da su, ka sanya ni cikin waɗanda ka yi wa afuwa. Wallahi ba mamaki ciwukan da suke damun ka baka yin du'a'in alkunuti ne a cikin wuturinka idan ka zo yi. Sannan kuma ka yaye min, ka yi min afuwa daga alhumum wal ahzan, damuwa da baƙin ciki. Sannan kuma ya Allah ka yi min afuwa daga fitina ta duniya da kuma fitinar lahira, fitinatul duniya da fitinatul akhira. Sannan ka raba ni da fitinatul shahawat, fitina na sha'awa, da fitinatul shubuhat, fitina ta shubuha a cikin addini, abu mai rikitarwa. Duk wanda ya roƙi wa afini mu'afa ɗin nan, to ya haɗa waɗannan abubuwa guda shida gaba ɗaya a cikin addu'arsa. Wa tawallani fi man tawallaita, ya Allah ka jibinci al'amarina cikin waɗanda ka jibinci al'amarinsu. Tawallani ana nufin tawalla sha'ani wa amri, ya Allah ka jibinci sha'anina da lamarina wajen ɗora ni akan daidai, wajen bani kariya, fil hibzi wal ri'ayati, wajen kare ni da kuma kulawa da ni. Ya Allah kakka banni da kaina, kakka banni da wayona, kar ka banni da dabarata. Malamai suka ce wa man tawallahu Allah, wanda duk Allah ya jibinci al'amarinsa, to fa innahu la khawfun alaihi, bai da wani tsoro a duniya, bai da bakin ciki. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut. Kaga Allah shine waliyul ladina amanu, shine wa tawallani din ai. Allahu waliyul ladina amanu. An gane ko? Fa innal kafirina la maula lahum, kafirai ba su da maula, bai jibinci al'amarin su ba kenan. Ina fata ana fahimta. Dan haka wane ne maulan kafirai? Shine at-taghut, at-taghut. Dan haka ka roki Allah ya baka tawalli, ya kula da kai, ya tsaya maka, ya riƙe hannunka. Wa barik li fi ma a'taita, Allah kai mini albarka a cikin abin da ka bayar. Abin da ake nufi, Allah ka ƙara mini, ka ciyar da ni gaba, shine barik. Albarakatu a larabci ana nufin az-ziyadatu ne. Albarakatu ana nufin az-ziyada. Ma Allah ka ƙara mini fi ma a'taita, duk abin da ka bani ka ƙara mini shi, ka ƙara mini lafiya, ka ƙara mini arziki, ka ƙara mini wadata, ka ƙara mini kwanciyar hankali, ka ƙara mini walwala. Shine wa barik li fi ma a'taita, kai mini albarka cikin abin da ka bani. Shine az-ziyadatu wan nama'u wat taharatu. To akwai kuma ƙarin ma tsarki, duk abin da ka bani ya Allah ka tsarkake mini shi. Shine ma'anan wa barik li fi ma a'taita. Allah yakan iya wa mutum albarka malam a cikin dukiyarsa, dukiyar kaɗan sai kaga kuma ya zuba mai albarka ya aiki mai yawa a ciki.
Almalu qalilun wal barakatu kasir kasir wa yubariku Allahu fihi. Allah ya ba da dukiya kaɗan, amma kuma ya tafka maka albarka a ciki, kai ta aikata aikin alkhairi da yawa. Mala, akwai wanda za ga Allah ya musu dukiya ba yawa, amma fa ana amfanuwa da su. Wani kuma Allah ya tafka mai dukiyar da yawa, amma ana cutuwa da shi. Haka Allah yake lamarinsa. To wancan ya samu wa barik li fi ma a'taita kenan, ka mini albarka. Albashin ka 50,000, wallahi sai ka je kai shagali na 150,000 in Allah ya sa ma albarka, ko na 200,000. Wani kuma yana ɗaukan 500, amma iyalinsa kullum zage zage suke da shi, ba albarka. Allah ya cire wa abin albarka. Da haka in ka zo kunut kana wa barik li fi ma a'taita, to Allah zai ta zuba albarka ne a kasuwancinka, ya saka maka albarka a cikin kuɗinka, ya saka maka albarka a cikin nomanka, ya saka maka albarka a cikin lafiyarka, ya saka maka albarka a cikin mu'amalolinka. Ku duba kalmomin manzon Allah yadda suke ɗauke da albarka a cikin a tattare da su. Sannan kuma wa barik li fi ma a'taita yana iya ɗaukan wato mutum ya samu lafiya mai yawa. Sannan yana nufin Allah ya tsare shi daga azaba a cikin abin da ya bashi, dan akwai abin da Allah zai baka yi ma azaba da shi. Da yawa wasu sun shiga wutan jahannama ne saboda ba ni sunan shi, wato dukiyar da Ubangiji ya ba su ba sai aikin Allah da ita ba. Albarka ɗin da yake nan tana nan tana da yawa a duniya da lahira, ana buƙatar albarka. Da haka ka rinka addu'a. Wa qini sharra ma qadaita, Allah ka kiyaye ni, qini, qini ka tsare ni, qini ka kiyaye ni, ka bani kariya daga sharrin duk abin da ka hukunta. Allah ya kaddara alheri da sharri, Allah shi ya kaddara faruwar alheri, shi ya kaddara faruwar sharri. Da haka a yanzu kana nufin duk abin da Allah ya kaddara shine qadaita, ya hukunta ya kuma kaddara. Allah ya kaddara sharrin zai faru, to kai kana cewa ni kuma Allah ka bani kariya daga wannan sharri da ka kaddara zai faru. Allah ka kaddara ka hukunta za a yi gobara, wa qini sharra ma qadaita, to ka tsame ni daga ciki. Allah ka kaddara in an yi tafiya za a yi hadari, za a kakkarye, wa qini sharra ma qadaita, Allah ka takaita min ni kan a wullar da ni dai a wajen mota, a banni kawai a waje. Duka wannan alkhairai malam suna faruwa a rayuwar mutum ba tare da ya sani ba. Cikin dare kana ta wannan addu'ar, Allah ya riga ya karɓa, sai dai kaga a rayuwarka Allah yana ta baka kariya. Bala'i ya zo wa mutane kaga Allah ya tsallakar da kai saboda kayi addu'a Allah ya karɓa. Wa qini sharra ma qadaita, Allah ya kaddarta ya hukunta lalle sharri zai faru, to ka ce Allah ya kiyaye ka, shikenan sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka kariya. An kaddara wata masifa za ta faru, wasu mutane sun yi gaggawa sun tafi, kai kuma sai aka samu matsala, gudawa ta kama ka, ka ce kai kai bara ka bai ka shiga banɗaki ka sauke, ashe gudawa wannan alheri ne gare ka. Fito kana ta faɗa, mota ta tafi ta barka, mutane ba su da yan uwantaka, an ki a jira ka, ba yadda da larurar ka ba. Bayan sun tafi can da yan awanni sai ka ce, kai ka ji an ce jama'a an yi wani mugun haɗari a hanya, wata mota lambar Kano sun taho za su tafi ɗaurin aure, sun yi haɗari, sun faɗa rami, motar ta kama da wuta. A cikin motar akwai wurin zamanka, amma me ya tsaye da kai? Gudawa. Wa qini sharra ma qadaita, kaga Allah ya hukunta hadari, tunda sharri ne wannan zai iya samun su, amma dalilin addu'ar da kai sai Allah ya kare ka, sai ya ɗora maka wani ibtila'in da bai kai wannan ba. Haka Allah yake lamarinsa, haka Allah yake kaddarta abubuwa. Malamai suka ce ita addu'a malam tana iya kau da kaddara. Kamar yaya? An kaddarta maka shekara mai zuwa ranar kaza ga watan kaza lokaci kaza za ka je za ka yi hadari, za ka yi hadari ko za ku yi hadari, lalle za a yi hadari. Amma hadari kala kala ne. Akwai hadarin da za ka buge mamu akuya, ka taka birki taya ka ta fashe, ka je ka bugi gefen hanya ko ka bugi bishiya, masifar ta kare maka akan tayar mota da danjan mota. Ka yi hadari ko baka yi ba? Akwai hadarin da zai zo daga taka birki mota sai ta yi ta hantsulawa, ta hantsula, ta mokaɗe, motar ta yi kwandem, amma kai ɗin sai a fitar da kai. Kaga anan Abinda Allah ya kaddara zai faru na hadari ya faru, amma kai din Allah ya kare ranka saboda albarkacin addu'a. Asarar ta tsaya akan dukiya. Kana komowa kuma zaka fara tunani ya zaka canja wata motar, sai ga Allah ya kawo maka. To akwai hadarin da kuma za a hada da dukiyar da mai motar gaba ɗaya, a yi asarar motar kuma ya ne sai ta rage ƙarfin kaddarar. Ina fatan kana fahimta. Ta rage maka ƙarfin kaddarar, ta sassaƙe wato ƙarfin jarrabawa. Lallai wata masifa za ta same ka. Eh, masifa ta same ka, sai aka taƙaice maka mashin ɗinka aka sace. To wani ko masifar da ta zo masa, gobara aka yi mai a gida, gaba ɗaya gidan ya ƙone, da takaddunsa da dukiyarsa da kayan mu'amalarsa, kai da har ma iyalai suna kwance a asibiti. Kai kuma kaga sai Allah ya taƙaice maka akan wani abu guda ɗaya. To shine amfanin addu'a ya koyan uwana. Ibn al-Qayyim, Allah ya yi masa rahama, ya yi bayanai irin waɗannan a cikin littafansa da yawa cewa duk inda ɗan adam yake addu'a baya tashi a banza. Kawai ka yadda kawai in dai ka yi addu'a, to akwai inda Allah ya ajiye addu'a nan za ta yi maka amfani. To wanda bai ci sa'a ba shine wanda baya yi, ko ya ce ni na yi ta yi, na yi ta yi, na ga ba a karɓa ba. Wataƙila duk an karɓa, ana ta kare maka bala'ai. Ka san me abinda malamai suka ce akan addu'a? Idan kana addu'a kana roƙon Allah, kai yanzu kana roƙon Allah ya baka cikatan kuɗi ka sayi mota, ko kai abin da kai ta roƙa kenan, ka yi ta addu'a, ka yi ta sallah, ka yi nafila, ka ce yara a yi sadaka, a yi addu'a, a yi wa, kai dai kawai ka samu kuɗin da zaka cika ta ka sayi mota ko ka ƙarasa ginin ka zaka aurar da yarka. Sai hakan da kake nema baka samu ba, baya nuna Allah bai karɓa ba fa. Allah a cikin sha'aninsa sai ya karɓa addu'ar, sai ya tsare maka wata masifa da za ta same ka nan da shekara 3 masu zawa. Wallahi a maimakon wannan biyan buƙatar yanzu da kake so yanzu yanzu, sai Allah ya ce ya karɓa, amma an maka canji, an tsare maka wani bala'i wanda ka zauna cikin talauci, abin da kake neman yanzu baka samu ba, amma an ije maka wani bala'i da zai zo maka nan da shekara 2 ko shekara 3. Kai ga abin da ka roƙa, wataƙila jarrabawa ce kake ta roƙon Allah ya sa ka ci jarrabawa, kuma sai ka faɗi. Kar ka yadda ka ce ka roƙi Allah bai karɓa ba. A'a, ai gaibu ne, wataƙila ya karɓa, amma ya sa ka kuma za ka ci jarrabawar kasuwa. Ka faɗi a jarrabawar makaranta, an je an shiga jarrabawa a harkar kasuwa, Allah sai ya tsallakar da kai a jarrabawar kasuwa. 'Yan kasuwa suna ta kuka sun shiga jarrabawa, kai ko sai ka ce alhamdulillah. Waccan addu'ar ka ne ta legal ɗin nan da baka ci ba ko ta biyu ke, ita ce sai aka dawo maka ita, aka biya maka ita a kasuwa. Shi Allah yana yi wa bawa ne abin da ya ga dama, ba wai abin da bawa ya ga dama ake mai ba. Sani ko kuna fahimta na? Da haka duk lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, wala ba tashi a banza ba. Kawai wani malami yake cewa duk wanda Allah ya azurta shi da addu'a, to ko Allah bai zai haramta masa karɓa ba, sai dai maciyin haram. Shi ma mai cin haram ɗin ɗagewa ake yi, da ya daina cin haram ɗin ya dawo cikin rahamar Ubangiji, sai i dawo masa da duk abin da ya roƙa. Da haka ku yi addu'a. Kuma waɗannan kalmomi da annabi ya riga ya faɗe su, kalmomi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ina fata ana fahimta. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara alheri, ya kuma kaddara kishiyar alheri, duk shi ya kaddara faruwarsu. Amma fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, Allah ce fasanu yassiruhu lil yusra. Kaga man ata ya bayar, wa saddaqa bil husna, fasanu yassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila fa, wanda ya rowa, wastaghna wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata aljanna. Wancan ya gaskata aljanna, wannan ya ƙaryata aljanna. Wanda ya gaskata aljanna za mu bashi gidan aljanna, za mu sauƙaƙa masa rayuwa. Wanda kuma ya ƙaryata aljanna, fasanu yassiruhu lil usra, za mu jefa cikin kunci da matsi. Kaga wancan alkhairi, wannan kuma sharri, duk Allah ne ya kaddara tabaraka wa ta'ala. Innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allah kai ne kake hukuntawa, ba wanda yake hukunci akan ka. Ai ƙwarai kuwa, Allah shine mai hukunci, ba wanda ya isa hukunci akan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan itirafi ne cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya hukunta hukunci ba wanda ya isa ya juyar. Ko ba ku ji ba? In Allah ya yanke hukunci ba mai hanawa.
In Allah ya kafa doka, ba wanda ya ya canja. In Allah ya ce kaza za a yi, ba a isa a ce ba za a yi ba. Wala mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda yake bibiyar hukunci bayan Allah ya yi a ce bari a zo a duba a ga an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Bayan Allah ya yi hukunci a ce bari a zo a bibiya a ga an yi zalunci ko ba a yi ba. A'a, wala radda li qada'ihi, idan Allah ya yi hukunci ba wanda zai juyar da abin da ya ainihin wato hukunta Allah tabaraka ta'ala. Da haka kai ne Allah zai tambaye ka, ba shi Allah za a tambaya ba. Kuma Allah tabaraka ta'ala shi ke da husnul qada'i da husnul qadari. Mu mun yadda cewa Allah shi ke hukunta kuma ba isa canja masa ba. Dan haka mun tabbatar da wannan, muna fata Allah ka hukunta mana alkhairi. Innahu la yadhillu man walaita, duk wanda ka jibinci al'amarinsa, wa tawallani ɗin nan can sai ya dawo, duk wanda ka jibinci al'amarinsa baya tozarta. La yazillu bi kasri dhali, la yazillu daga zillatu ne. Azillatu a larabci shine alhawanu, wulakantuwa, tozartuwa, mutum mutuncinsa izuba. Don haka duk wanda Allah ya jibinci al'amarinsa to zai zama azizun karim ne a rayuwarsa, zai rayu azizi kuma zai rayu karimi. Azizi babba, karimi ma babba mai matsayi. Li'anna Allah tawallahu, saboda Allah ya jibinci al'amarinsa. Da haka ka nemi jibintan al'amari a cikin wuturinka da addu'arka ta alƙunuci. Ba wanda ya isa ya same ka da sharri, wallahi Allah ya baka kariya. Za su yi ta kulla maka, amma zai rinka zubewa. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya sha bayani, yana da maganganu masu kyau a cikin wannan abubuwa na imani da kaddara da kula da addu'a. Yace wallahi malam, duk mutumin da yake roƙon Allah, yake addu'a, duk sharrin da yake zuwa, ai Allah ya kaddara sharri zai same shi, eh zai same shi, Allah kuma yana kawo maka sharrin cikin sauƙi. Wato ku lura da wani abu guda, Allah ya hukunta bala'i zai same ka, ko ya hukunta a rubuce ki tunda kai dan adam ne, eh bala'i zai same ka, eh zai same ka. Ibnu Qayyim ya ce to amma idan ka lazimci addu'a, bala'in zai same ka, amma addu'ar sai ta rage ƙarfin bala'in, ta rage ta, ta rage ta, ta rage ta. Bala'in zai zo ya same ka, amma sai ya zo me? Sai ta zo da rauni, sai bala'in ya zo a mace, kamar wanda ya ɗauki alli ya jefi wannan ginin. Alli, ka shirya da ƙarfinka ka ɗauki alli, alli ba, ka jefi wannan ginin. Ka jefe shi ko ka jefe shi ba? Kuma yanzu hukunci za ka ce ka jefi gini ko ba ka jefa ba? Kuma ginin zai iya kai ka ƙara ka jefe shi ko bai kai ka ba? Zai kai ka cewa ka jefe shi, jifa ka yi, amma shin jifan ya yi tasiri a jikinsa? To shine bambancin wanda yake addu'a da wanda baya addu'a in masifa ta same shi. Duk wanda yake addu'a, ko bala'i ya zo masa, to sai Allah ya rage ƙarfin masifar, sai ya rage ƙarfin bala'in. Idan ya zo sai ya sauka maka a cikin sauƙi, sai ka ji kan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. In ya tashi jarraban ka, zai jarrabe ka, amma sai ya baka jarrabawa mai sauƙi wanda za ka iya ɗauka. Amma idan baka yi, sai a zo a ce ka wani fa ya shiga jarrabawa, a ce to Allah dai sauke. Da an zo ko gaisuwa ne, sai a yi maza maza a tashi a barka a wurin, saboda abun ya kazanta, duk da dai ba gaya maka za a yi ba. To wannan kuma akwai tasirin watakila rashin yin addu'a, ko kuma Allah bai karɓi addu'ar ka ba. Da haka duk wanda Allah ya jibanci al'amuransa, la ya zillu, baya kaskanta. Ka duba waɗannan kalmomi da annabi yake faɗa, mu rinka yin su kullum, amma muna sakaci ba ma yi. Wala ya'izzu man adaita, man adaita, wanda duk kai gaba kai kiyayya da shi, ya Allah, la ya'izzu, ba zai taba ɗaukaka ba. Ko zai ɗaukaka? Duk wanda yake faɗa da Allah ba zai taba ɗaukaka ba sam. Man azallahu Allah fala ahada yu'izzuhu. Duk wanda Allah ya kankan da shi, ya tirsasa shi a ƙasa, to ba ɗan adam da ya isa ya ɗaga shi. Na rantse maka da Allah ɗaya tabaraka wa ta'ala shi kadai, idan ka yadda ka shiga gonar Allah kuka fara faɗa da Allah, duk duniya ba wanda ya isa ya ɗaga ka. Ba wata ƙasa da za ta taimake ka, ba wani ɗan adam da zai taimake ka. Ka kulla wa kanka bala'i da masifa, ba za ka taɓa ci gaba ba, kuma ba za ka ɗaukaka ba. Kuma ko da ana ganin ka ɗaukaka, ɗaukaka banza ce mai karewa ce, yanzu yanzu ba ta da amfani. Ai Allah ba a faɗa da shi a ci riba. Ai a wanda ya fi ka ƙarfi ma a nan duniya, in kai faɗa da shi zai gama da kai, ballantana Allah wanda ya fi ƙarfin kowa tabaraka wa ta'ala. Wala ya'izzu man adaita kenan, babu wanda Allah zai gaba da shi ya ɗaukaka. Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim a cikin suratul hajji. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi shine wa man yuhinillah, wanda Allah ya ihanarsa, Wanda Allah ya tuzurtar da shi, wanda Allah ya kankantar da shi, wanda Allah ya kwantar da shi, fama lahu min mukrim, babu wanda zai karrama shi ya girmama shi, babu shi wallahi. Wannan haka abu yake. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Wannan kana tabbatar wa Allah albarka ne. Ma'ana din kace tabarakta, ma'ana Allah kai ne mai albarka, albarkatunka sun yawaita. Albarkatu a cikin sunannakin Allah, albarkatu a cikin sifofin Allah, albarkatu a cikin ayyukan Allah. Tabarakta duk sun tabbata. Tabarakta ana iya fassara shi da azumat zatuka wa asma'uka wa sifatuka. Zatinka ya girmama, sunannakinka sun girmama, sifofinka sun girmama. To wai jama'a, da me ake samun albarka? Malamai suka ce wal barakatu tunalu bi dhikrillah. Ana samun albarka ne da ambaton Allah. Duk wanda yake so Allah ya masa albarka, to yawaita zikiri. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ku yawanta ambaton Allah, zikiri mai yawa, ambato mai yawa. In zaka yi istighfari kai over, in zaka yi salatin annabi kai mai yawa over, in zaka yi subhanallahi kai da yawa, in zaka yi la ilaha illallah kai ta yi da yawa, sai ka ji ka gaji. Ba a son zikiri kaɗan. Ba inda Allah ya ce a kira shi kaɗan, a kira shi da yawa. Uzkurullaha zikiran kasira. To wannan shine fa addu'ar alqunut. Yanzu wannan sai an ja maka hadisi ko an ja maka aya cewa kullum in ka zo shafa'i da wuturi ka rinka dan yin ta. Duka duka minti nawa ne wannan addu'ar? Da haka kana da dama, kana gama ruku'i da ka dago kafin kai sujada ka dan jefa ta. Wataƙila in yau Allah bai karɓa ba, gobe ya karɓa. Ka haddace ta. To ga wata ƙarin addu'ar da aka samu a manzon Allah yana yi kuma a cikin alqunut: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika. Ya Allah, ina neman wato da yardarka, ina neman ka kare ni daga fushinka. A nan ka shiga cikin fadar Ubangiji, ka shiga cikin rigar yardar Allah ya kare ka daga fushinsa, ma'ana ya yadda da kai, kada ya fushi da kai. Allahumma inni a'udhu bika bi ridaka min sakhatika. Waɗannan sifofi ne na Ubangiji. Ar-ridha sifa ce ta Allah, was-sakht sifa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan kana neman Allah ya tsare ka ta hanyar yardarsa, ya baka yardarsa, ya raba ka da fushi. Me fushi? Ai Allah yana fushi yayi. Allah yana iya fushi da mutum. Duk wanda Allah ya fushi da shi bai da rabo da zai kuma taɓa rabauta ba. Wa bi afwika min uqubatik. Ya Allah, ina neman kariya da afuwarka, ka shimfiɗa mun afuwarka, ka tsare ni daga uqubarka. Ma'ana duk wanda Allah bai masa uquba ba, to ya samu afuwar Allah. Ma'ana duk wanda Allah ya yarda da shi, to ba zai fushi da shi ba. Shine bi ridaka min saqatik wa bi afwika min uqubatik. Duk wanda Allah ya masa afuwa, to ba zai masa uquba ba. To ka ta roƙon Allah ya baka ainihin wato afuwa. Shi ma wannan sifofi ne na Allah. Kun ga a cikin wannan hadisin mun samu sifa guda nawa? Kalma ta farko arriba sifatullah, as-sakht sifatullah, sannan afu, al-afuwu, Allah al-afuwu ne, ina fata na mai afuwa ne, shi ma sifar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Al-uquba, sannan Allah yana yin uquba, dan ba za a ce Allah baya uquba ba, dan ba a fi ƙarfin sa ba tabaraka wa ta'ala. Kenan kana neman Allah ya maka afuwa, kare maka uquba. Wa bika minka, to wa bika minka, ya Allah na yi riko da kai, ina neman kariya daga gare ka kuma ya Rahman. Manzo Allah akwai kalmomi wa bika minka, wato kana neman Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi riko da shi, tun da ka riƙe da shi to kada ya yi amfani da mulkinsa da sarautarsa ya azabtar da kai. Wa bika minka shine aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kullun yana riko ne da Allah saboda ya fi kowa jin tsoron Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi nufin ka da wani mummuna abu, ba wanda ya isa kare ka. Da haka ka nemi Allah ya kare ka, kare da face ka da kishiyar alheri. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda la. In Allah ya nufin mutane da wani abu mummuna, ba wanda ya isa ya kawar. Wa ma lahum min dunihi min wal, ba wani wali, ba wani wali, ba wani majibincin al'amari wanda ba Allah ba Da ya isa ya kare wani Allah in Allah ya yi nufinsa da wani abu mummuna, babu shi. Don haka Allah ba a neman tsari da shi da shi da shi sai shi tabaraka wa ta'ala. Suka ce fala yu'izuka min Allah illa Allah, ba wanda ya isa ya tsare ka daga Allah in ba Allah ba. Kun gane karatu? Ba wanda ya isa ya kare ka daga Allah sai Allah. Allah shi kadai ne zai kare ka daga gare shi. Shine ma'anar wa bika minka, ina neman ka tsare ni da kai, ka bani kariya daga duk abin da kai nufi a kaina mummuna. Allah kai za ka tsare ni, ban ba wa kowa wannan dama ba in ba kai ba. La nuhsi sana'an alaik, Allah ba ma iya kididdige yabon mu a gare ka. Wannan kana nuna cewa ba wanda ya isa ya samu yabo irin na Allah. Jama'a, aqidar Ahlus sunna, ba wanda ya cancanci yabo irin yabon Allah, babu shi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yabansa wai a ce an yabe shi sama da yabon Allah. Haka malamai suka faɗa. Allah shi ke gaba da kowa, manzon Allah shi ma bawan Allah ne. Dan haka la nusi sana'an alaika, ba ma iya kididdige yabo a gare ka, mana yabanka ya fi na kowa duk duniya tabaraka wa ta'ala. Suka ce lar rasul wala ghairu rasul. Sannan kuma ba wani wanda ya isa ya kure yaban Allah, ko annabawan Allah ba su isa su kure yaban Allah ba. Kun gane me ake nufi? Na farko dai ba wanda ya cancanci yabo sama da Allah, babu shi. Kowa a ƙasan Allah yake. Kun gane ɗaya? Na biyu, duk ƙwarewar mutum, duk iya yabon mutum, duk kirarin mutum bai isa ya kai ƙarshen yabon da Allah yake so ba. La nusi sana'an alaik, ma'ana matsayin Allah ba mu gama sanin sa ba, ballantana mu ƙure mu kai ƙarshe wajen yaba masa, sai dai mu ɗan taɓa kawai. Shine ma'anar la nusi sana'an alaika. Saboda ni'amullahi kasira, ni'imomin Allah suna da yawa, ba wanda ya isa ya faɗi ni'imomin Allah gaba ɗaya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Allah ya ce in za ku irga ku kididdige ni'imomin Allah ba ku isa ku iyakance su ba. Ha, to tunda baka iya iyakance ni'imar Allah ba, ka isa ka gama yabon Allah? Baka isa ba. Ha, wani ya baka abin da ka kasa ƙayyade meye adadin abin da ya baka, to za ka iya zuwa ka yi godiya iya adadin abin da ya baka? Ya baka 20,000, ka je ka mai godiya 20,000. Ya baka 100,000, ka masa godiya 100,000. To ya baka abin da ka kasa irgawa, to ka isa ka je ka masa godiyar abin da baka ma san adadin me ya baka ba? Sai bayan ka gama godiyar zaka zo ka ce a ashe ya mun kaza ma. To shine ma'anan la nuhsi sana'an alaik, la nuhsi sana'an alaik, ba mu isa mu iyakance yaban da za mu yi maka ba ya Allah. Dan dan adam shi muqassir ne, wato mai tauyewa ne, bai sai iyakance abin da Allah yake wa bawa ba. To ka duba wannan addu'ar fa, ita ma a cikin alkunuti ake yin ta. Kullum idan kai alkunuti ka buga sai ce Allahumma salli ala Muhammadin, ya rufe addu'arsa da yau annabi salati. Wannan kuma shine ladabi da tarbiyyar malamai Ahlus sunna wal jama'a, cewa duk lokacin da mutum yayi addu'a to ya rufe da yau annabi salati. Yanzu mai wannan shine za a ce baya sa annabi? Eh, Ahlus sunna suka ce duk lokacin da za ka yi addu'a sai ka yi wa annabi salati. Cikin albarkar addu'arka da Allah zai karɓa, ka nemi fada a wajen Allah da rufe addu'arka da yi wa annabi salati. Bayan ka gama yaban Allah sai kuma ka zo ka rufe da yawan manzon Allah salati. Kar ku manta fa, annabin da ake masa salati shine yake yin salatin da kansa, yake yi wa kansa da kansa, kuma ya koya wa al'ummarsa. Bayan yayi wannan kirari wa Allah kuma ya zo rufe da annabi salati, Allahumma salli ala Muhammadin. Allah kai salati wa annabi Muhammad, addu'a kenan. Dukkan wani abin da zaka iya faɗa akan salli, ka girmama annabi, ka kare annabi, ka mutunta annabi, ka daraja annabi, ka ba wa annabi ɗaukaka, duk yana cikin ma'anar salli ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suka ce yana cikin asbabul ijaba, sababin karɓan addu'arka. Kana so Allah ya karɓi addu'arka, to ka rinƙa yi wa annabi salati a cikin addu'arka. Bai cikin ladabi mutum ya gama addu'a da kirari wa Allah kawai ya rufe ya shafa bai yi wa annabi salati ba, bai cikin ladabi.
Ko dai ka fara da yawa Annabi salati, ko ka rufe da yawa Annabi salati, ko kuma a ciki ka yi wa Annabi salati. Jama'a, wannan ita ce sunna din, kuma wannan shine ƙaunar Annabi din. Da haka duk wata addu'a da wani musulmi zai yi, to lalle a ƙarshe sai ya yi wa Annabi salati, dan yana cikin asbabul ijaba, sababbai na karɓan addu'a. Sannan wa ali Muhammad, da iyalan Annabi Muhammad. Iyalan Annabi Muhammad a nan ana nufin atba'u Muhammadin, mabiya Annabi Muhammad gaba ɗaya. Duk mu ma mun shiga a wannan ahal din, dan ana fassara alu da al-atba'u, iyalai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana mabiyan manzon Allah ala dinihi, wanda suke bin Annabi akan addininsa. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sannan akwai kuma iyalan Annabi, danginsa, qarabatuhu, na kusa da shi kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka Ibn Qayyim yayi bayani a cikin Jala'ul Afham nasa, Allah ya masa rahama. Malam ya ce har zuwa ƙarshe. Wannan ya kawo mana hadisin ne short ko gajeren salati, amma za ka kawo cikakken salati Ibrahimiyya sai ka rufe da shi idan kai. Malam ya ce wa yamsahu wajhahu wa yadayhi. To in ka gama addu'a, to sai ka shafa fuskarka, ka shafa kuma hannayenka, in ji mai littafin. Wannan ana nufin ladabin addu'a, ka shafa fuska, ka shafa hannu, ko ka shafa hannu, ka shafa fuska. Mashul alwashi bil yadayn ba'da du'a, shafa wa fuska hannaye guda biyu bayan an gama addu'a. Akwai hadisai da suka zo a kai, amma kash, hadisan ba su da kyau, ba su inganta ba. Riwaya ta zo cewa kada ɗayan ku yi addu'a ya gama face sai ya shafa fuskarsa da wani addu'a. Eh, akwai hadisai da suka ce a shafa fuska idan an yi addu'a, amma hadisan da'ifai ne, hadisai ne masu rauni. So kenan ba sai an yi aiki da su ba. A manhaji na malamai na sunna, la yajuzu al-amalu bil hadisi da'if, bai halatta a yi aiki da hadisi da'ifi ba. To amma duk da haka kuma suka ce in kaga wani kuma yana yi, wataƙila bai san hadisin da'ifi ba ne, kar ka ce ɗan bid'a ne, kar ka zage shi, kar ka ce jahili. A'a, kai ma makaranta ka je aka ce maka wannan hadisin bai inganta, wataƙila shi kuma ya san falala ne a shafa. Ina fata ana fahimta. Da haka hadisan ba su inganta ba. Da wadda ma hadda ƙarawa ma hadda tofawa da yau tun a shafa a shi ka shi kuma wannan tofawa daga ina? Kawai ka shafa. Wasu kuma za ka suna haka, sai sa idan sai su haka, sai su kewaye. Da wanda kuma suke kewaye wurinsu da suke gaba ɗaya. Duka wasu abubuwa ne sababbi wanda ba su da asali. Ina fata ana fahimta. Da haka malamai suka ce abin da ya fi dacewa, kada mutum ya shafa fuskarsa idan ya yi addu'a. Kawai kana addu'a, kana addu'a, kana gama sai ka me? Sai ka sauke hannu. Da ka gama kawai sai ka me? Sai ka sauke hannu. Kun fahimce ni? Yawwa, wannan kenan. Addu'a ta neman rahama haka ake yi, ana ɗaga hannu ne haka ana kallon sama ta neman rahama. Amma idan azaba kake nema sai kai haka, to a zubo azabar ta biyo ta hannunka. Ina ba ta da fahimta. Kun fahimci wannan? To wannan kenan. Hadisan haka suka zo amma ba su inganta ba. A wannan kenan. To shine sai malam yake cewa wa yukrahu qunutu fi ghairi al-witri, ba a so a yi kunuti, addu'ar al-qunut in ba a wutri ba. Ma'ana la yushra al-qunut fi ghairi al-witr, ba a yin qunut addu'ar. Karka ji yanzu an yi magana akan falalar addu'ar al-qunuti, ka je ka buga ta a nafila da kake bayan magariba, ba a yi. Kun gane? Ba a yin alqunuti a nafilar sallar azhar. Wannan shine zance mafi inganci a cikin maganganun malamai. Illa an tanzila bil muslimina, na kai har a sallar farilla ma. Kaga yanzu duk bayanin da muka yi na alkunuti a cikin me? A cikin wuturi ne, ba a sallar farilla ba. To ana iya yin addu'ar kunuti a cikin me? Farilla. Amma yaushe? A'a, ba kullum ba, sai nazila. Me nazila? Bala'i, annoba, kisan kai, ta'addanci, zubar da jini, zalunci, wata masifa da ta zo ta gagari mutane aka rasa yadda za a yi. To wannan ya halatta liman ya ɗauko.
Ko addu'ar alƙunuti da ake yi a wuturi ɗin nan, ya yi ta a sallar farilla ma. Wannan alƙunut fin nawazil kenan, yin alƙunuti idan wani abu ya sauka. To ita kuma wannan addu'ar alƙunuti ta nazila, da zarar abun ya ɗauke to sai a ɗauke, da zarar abun ya dawo sai a dawo. Da sau da yawa kun sha ji akan ce ai malamai sun ce ai alƙunut, ai alƙunut, suna nufin ai alƙunut a zahar, alƙunut a la'asar, alƙunut a magariba, alƙunut a isha, saboda bala'i yayi bala'i. Yanzu kamar wannan kashe mutane da ake ta yi da zubar da jini da ake ta yi, kaga ai bai kamata ai shiru ba addu'a ba, tunda bala'i ne ya gwamnatin ma ya fi ƙarfinta, ko ba zan ce ya fi ƙarfinta ba. Eh, gashi dai ana yi dai, Allahu alam, saboda ai sojojin suna cewa ba a ba su dama ba ne. An ka ce ya fi ƙarfinta kenan, kaga ba su da makamin yaƙar su. Kisan mutane da ake da zubar da jini, kashewa a hanya, kashewa a gida, bunka wuta, yanka mutane, wannan ya cancanta nazila ce ai mata addu'a. Haka idan annoba ta sauka, aka yi ta ciwon kwalara ana mutuwa, a ta roƙon Allah, Allah ya tsere ita a cikin alƙunut. Idan Allah ya kawo ta cuta ta biyo garin can ta kashe mutane, ana ta zuwa makabarta, kuna ta tsorata, sai kuka jiga ta ta taho, ai ta zo ƙauyen kaza, to ya halatta malamai su ta alƙunut, su ta alƙunut saboda Allah ya kare. Allahumma hawalaina wala alaina kenan. Ina fatan kuna fahimta. To kenan wannan shine alqunut fi nazila. To annan alqunuti da ake yin ta a nazila, to bai halatta a dawwama ana yi ba, tunda ko nazilan ba kullun take zuwa. Masallacin da suka riƙe wuta su kullun suna yi, to wannan kuma sun saba sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace ghairat ta'un, banda annoba ta ta'un. Akwai wani ciwo na ta'un da ya zo a zuwa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo Allah yayi bayani kamar yadda malamai suka yi bayani cewa Annabi ya ce rahama ce, jin kai ne, wani ciwo ne da ya sauka, tunda rahama ne da jin kai ne, to ba sai yi addu'a Allah ya kautar da ita ba, duk wanda ya mutu yayi shahada, haka Annabi ya ce, wanda ya mutu yayi shahada. Da haka mudawamatul qunuti fil farida bid'atun, mutum ya lazimci yin alqunuti a cikin sallar farilla bid'a ne, saboda Annabi bai yi ba, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba, kuma ba a nakalto Annabi ya dawwama yana yin alkunuti a cikin sallar asubahi kullum ba. Daga nan za ku gane wasu daga cikin masallatan gargajiya ko na bid'a da kullum liman in an yi asubahi kawai sai ka ji yana gama karatun surar ƙarshe sai ka ji yayi shiru yana alƙunut. Hadihi bid'atun, bid'a ne. Me yasa? Ba Annabi ne ya ce ayi ba, ko ba a ruwaito Annabi ayi ba. Kwata-kwata an baka ka'ida, ita alƙunut gaba ɗaya ana yin alƙunuti ne a cikin sallar farilla in me idan wani abu ya faru, wata masifa ta faru, wani bala'i ya faru, wani ta'addanci ya faru. To yaya wani liman zai zo kullum sai ya yi alƙunuti da asuba? Na'am? Kuma ba a ji abin da yake faɗa ko yana yin tasirran. Malamai suka ce an tambayi a hadisin Malik ibn al-Huwairis, ya tambayi baban shi, sahabi ne, ya ce ya babana, ka yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh. Ka yi sallah bayan Abubakar? Eh. Ka yi sallah bayan Umar? Eh. Ka yi sallah bayan wani? Ya ce a kanu ya fi subhi, suna yin irin alƙunutin nan na sallah asubahi? Ya ce la ya bunayya, innaha muhdatha. Ya ce sabon abu ne, kirkirar sa aka yi, bid'a ce. Na'am, bai halatta ba, bai halatta ba ka je ka bi limamin da yake bid'a, bai halatta ba, ka bar masa kayansa. To shine amfanin, an gane, shine amfanin karatu da ilimi. La yajuz, dan ba lokaci ne, lokacin ya riga ya ƙure mana, dole tsayawa za mu yi. Dan haka ko alƙunutun da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, mushrikai ne suka ƙuntata wa musulmi a Makka, abun yi yawa, Annabi ya ce bari mu hada da alƙunuti. Suka hana su hijira, Annabi ya ga dole ya gaya wa Allah ya kunuti.
Aka yi ta kashe masu rauni. Manzo Allah ya ta addu'a lil mustad'afina, masu rauni, Allah ka kuɓutar da wane da wane da su wane, Allah ka halakar da su wane da su wane da su wane. Manzo Allah ya yi alƙunuti na nazila a cikin sallar farilla tabbas lokacin da aka kashe masa wasu mutane cikin sahabbansa da yawa, hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Anas, da aka yi wani mugun kisan kai a yaƙi, aka kakkashe masa sahabbai, ya ga kisan ya yi yawa, annabi ya yi ta addu'a yana roƙon Allah addu'a mai tsanani akan waɗannan kafirai da suka kashe mai sahabbai, amma fa bai dawwama yana yi ba. To me yasa malam na sallah asubahi kullum kana yi kullum? Da haka dawwama ana yin alƙunuti a sallar farilla bid'a ne. Kai, ko wannan tanazilan da aka faɗa wani limami ya ɗauka a masallaci kullum sai ya yi wa mutane, to ya zo da me? Ya zo da bid'a. Ina fata ana fahimta. Don haka kada a yi sai shari'a ta ce a yi. Idan kuma shari'a ba ta ce a yi ba, to lalle kada a yi. Ina fata ana fahimta. Da haka liman yana da dama, salahiyar liman ne ya yi alkunuti a lokacin da ya ga akwai buƙatar alkunuti. Kuma liman yana cikin salahiyarsa idan ya ga ba buƙata ba sai ya yi ba, ba sai wani ya zo ya ce masa a yi ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi alkunuti, sabon da suke tare da shi sun yi alkunuti. Lokacin da ya daina sai su ma suka daina. Dawwama, kaji malamai suka ce wa ammal mudawamatu alaihi fa innahu lam yarid fi hadisin sahihi annahu dawama al qunut. Dawwama akan yi alqunuti a cikin sallar farilla ko ɗaya ko biyu bai zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine masabin jumhur ahlul ilmi. Ina fata ana fahimta. Da haka alwajibu ittiba'u sunnah, wajibi shine a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a daina ta'assubanci ga wata mazhaba. Ko misalin ai alqunutin da ake yi wasu suna ɗauka ne a mazhabar kaza, a malikiya an ce a yi, a ishmawi an ruwaito an ce a yi. Abinda ake biyayya kai tsaye gare shi shine hadisin annabi. Duk abin da ya zo ya saba hadisin manzon Allah kuma sai a ce waɗannan malamai ijtihadi suka yi, ƙoƙari suka yi, suka yi kuskure, sai a ajiye musu kuskuren, sai a yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Da haka manzon Allah zai yi addu'a, kuma sahabbai wannan mamu za su yi addu'a, shi ma liman zai addu'a. Addu'ar mamu shine cewa amin, addu'ar liman shine buɗe baki ya ce ayi kaza ayi kaza. Da wanda yayi addu'a da wanda ya ce amin duk hukuncin su ɗaya. Liman da ya zo ya ce Allahumma hadini fi man hadait ko Allahumma hadina fi man hadait, kuka ce amin, kuma kamar kun ce Allahumma hadina fi man hadaita ne, duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Ina fata ana fahimta. To sai da ƙarshe ya ce banda wannan da'un wanda ya faru a lokacin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab a ƙasar Sham kenan, ba a ruwaito cewa sahabbai sun yi wato alkunuti akan wannan annoba ba, saboda ita annoba ɗin nan shahada ce, bai kamata kuma dan shahada ta zo a ita addu'a Allah ya kautar da ita ba. Duk wanda Allah ya kaddara ya mutu a ciki, ya yi mutuwa ta rahama ta jin kai. A nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Wani sati sai mu tashi akan wattarawihu 20 raka'a, shi tarawihi raka'a 20 ne. Wa bi hadal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.